Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 52. Gashi abin da take nema ya samu, har da kuɗi ta samu, ta samu na zuwa wurin boka mai duniya. Ta samu ta auri Arjun. Ni ko na ce ikon Allah. Halisa matar Arjun, ko ya zaki yi da Aliya? To mu je zuwa dai, an yi wa mai zani ɗaya sata. A nan muka tsayar a kashi na 51, yanzu kuma za mu ɗora. A ɓangaren su Yarima Azad kuwa, yau ya yi musu booking ɗin jirgi. Ƙarfe 2 na dare jirgin su ya tashi sai ƙasar Misira. Da saukar su masu tsaron lafiyarsa suka zo ɗaukar su sai masarauta. Ɓangaren su suka wuce domin huce gajiya kafin lokacin sallar asuba ya yi. Yanzu ƙarfe 4:30 babu wanda ya san da zuwansu. Sai da sarki ya ga Azad a masallaci cike da mamaki ya ce, "Azad, yaushe ka dawo?" "Yau," kawai ya ce, ya juya zai tafi. Sarki ya dakatar da shi. "Azad, magana zan yi da kai, an jima zan shigo, sai mu yi magana." Ya yi tafiyarsa ba tare da ya ji abin da sarki zai ce ba. Azad bai fito ba sai ƙarfe 10:30. Ya shirya cikin wasu ƙananun kaya sun yi masifar yi mai kyau. Ita ma Azara haka, shigarsu iri ɗaya ce, har su Aiman ƙananan kaya ne kamar na bal amma ba su ba ne, kalar fari da bulu. Bayan rigar an yi wani rubutu mai kyau. A rigar Azad an rubuta King Azad, ita kuma Queen Azara. Sai yaransu Yarima Aiman da Sadauki Aman. Kayan bugun kamfanin Azad ne da ya buɗe masu Aiman. Shi ne ya sa aka buga musu kaya kusan kala 10. Falo suka zauna, Azad na ɗauke da Aiman sai wasa yake da shi, ita kuma Azara na rungume da Aman saboda ya yi bacci kamar ba shi da lafiya. Sun Azad ya manta da maganar da suka yi da sarki, sai nishaɗi kawai yake da matarsa. Salamar sarki kawai suka ji ya shigo cikin falon. Azara ce ta sauko ƙasa tana gaida shi cikin sakin fuska ya amsa tare da karɓa Aiman. Nan kallonsa ya kai ga Aman da ke jikin Azad sai wasa yake masa yana dariya. Hannu ya tara ma Azad ya bashi Aman, amma yaron ya ƙi yarda, sai ma ya fashe da kuka. Nan da nan idanun yaron suka sauya kala zuwa bulu da fari ba zato ba tsammani. Ganin hasken idanun yaron suka yi ya shaƙe sarki, idanunsa sun firfito har yana kakarin mutuwa. Da sauri Azara ta amshi Aman, gaba ɗaya hankalinsu ya mugun tashi don ba su taɓa ganin idanun yaron sun yi haka ba. Hasali ma Aiman ne idan ya miƙa hannu yana son abu, to haka za ka ga abin ya zo wurinsa. Sai ga Aman shi kuma da ke da wannan hasken a cikin idanu. Sosai sarki ya sha wahala ganin zai mutu a banza, nan da nan halittarsa ta sauya zuwa ta sarauniya Mulaifa. Daidai lokacin wannan hasken ya ɗauke, ta zube ƙasa tana kakarin amai. Duk wannan abin da ke faruwa, Hibba na tsaye ta shigo, tafi ta yi da hannuwanta. Kana ta soma magana. "Mulaifa kenan, ki ma sauya tunani ke da bokayenki akan za ku iya ɗauke waɗannan yaran saboda sun fi ƙarfinku. A zatonki za ki zo ki ɗauke su ne cikin salama? To ke yi kuskure. Kuma yau za ki ga yadda zan yi da ke." Cikin wahala Mulaifa ta ce, "Ke Hibba, babu abin da za ki yi min. Saboda ko wancan lokaci ni ce na yi nasara a kanki. Ko yanzu ma ni zan yi nasara." Tana gama faɗar haka ta buga ƙasa ta ɓace ɓat daga falon. Azara ce ta kalli Azad da launin jikinsa ya fara sauyawa har fuka-fukai sun fara fitowa ta bayansa. Kafin ta yi magana tuni wasu manyan farata sun fito mai. Hibba cikin sauri ta ƙaraso inda yake ta karɓe Aman. Amma ina, halittarsa ta gama sauyawa zuwa ta aljanu. Tashi ya zai fita, Azara ta sha gabansa tana cewa, "Please abin Aiman, ka bani yaro na, kar ka tafi da shi." Sam bai ma gane abin da take cewa ba. Fuka-fukinsa yasa ya buge ta ta faɗi gefe, bakinta ya fashe da jini. Ba su ankara ba sai gani suka yi Azad ya yi sama da Aman. Sun ɓace ɓat. Wani kuka ta saki mai ban tausayi. Hibba sai lallashinta take, kana ta ce, "Azara, ki kwantar da hankalinki, san Azad ba zai cutar da Aman ba. Kuma zai dawo muku da yaron ku lafiya, tabbas akwai abin da ya sa ya tafi da shi. Ke ga tunda yake shiga irin wannan halin bai taɓa fita ba sai yau, akwai abin da ke shirin faruwa." "Haka ne kuma Ummi, Allah ya dawo min da su lafiya. Amin." Cikin jimami suka zauna nan falon suna tunani. Azara ce ta katse shirin tana cewa, "Ummi, ni fa Mulaifa ta fara bani tsoro kar ta cutar min da yara." "Ni ma abin da nake tunani kenan.
Amma sam ba za ta iya cutar da Aman ba, sai dai Aiman, saboda ba shi da wani abu da zai kare kansa idan ba Aman ba. Yadda na fahimta, Aman shi ne ya biyo Azad ta wani ɓangare, shi kuma Aiman ƙarfinsa na ɗaga abubuwa ne da janyo su, duk nisan abu idan ya miƙa hannunsa to sai ya zo gare shi. Tabbas yaran nan 'yan baiwa ne sosai. Dole su Mulaifa su yi ƙoƙarin halaka su saboda za su zame musu ƙalubale akan abin da suke aikatawa. Haka ne kam, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Kuma insha Allah ba za su iya wa Aiman komai ba. Yanzu sarƙata nake buƙata ko ta wani hali. Ina so na saka wa Aiman ita. Tabbas ya kamata mu yi wani abu saboda sarƙar ta dawo hannunki. Amma bari na fita zuwa inda muke haɗuwa da Murza, duk inda ta kai zai samo ta. To shikenan, a dawo lafiya. Haka Hibba ta fita. Ta daɗe tana jiran Aljani Mirza kafin ya zo. Nan ta shaida mai abin da ke faruwa bayan dawowar su jiya. Cikin fushi Aljani Mirza ya ɗaga fuka-fukansa ya lula sama yana cewa Hibba ta jira shi, yanzu zai dawo da sarƙar. Dan bai san sarƙar ba ta tare da Azara ba. Bai sauka ko ina ba sai cikin wani kogon dutse da ke cikin wani ƙaton daji. Yana sauka sama sai da rabin sai rusga saboda tsabar nauyinsa. Firgice Boka Shardas ya fito don ya ga abin da ya rushe mai gida. Arba ya da Aljani Mirza da har wuta ke ci a jikinsa tsabar bala'i. Durowa ya ƙasa ya cakko wuyan Shardas. Yana tara mai hannu ya bashi sarƙar, amma ya ƙi. Ƙarshe suka kacame da masifaffen faɗa, sun sha baƙin artabu sosai kafin Aljani Mirza ya samu nasara akan Shardas ya ɗauke sarƙar. Ya dawo ya bar Shardas cikin halin rayuwa ko mutuwa. Haka ya zo ya ba Hibba sarƙar ya yi tafiyarsa. Ko da Hibba ta dawo, kwance ta tarar da Azara cikin jini. Hannu ta sa za ta ɗauki Azara, amma da sauri ta ajiye ta saboda ganin gefen cikinta yanke, ga numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Da gudu ta fita ta kira Yusuf, ya zo suka fito da ita sai asibiti. Likitoci suka shiga da ita ICU, sai lokacin Hibba ta tuno da Ayman. Haka suka koma gida, amma ba su gan shi ba har lokacin Azad bai dawo ba. Cikin kuka Hibba ta ce, "Ya Allah, ka kawo mana ɗauki, muna buƙatar taimakonka. Ya Allah, ba mu da kowa sai kai. Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka kawo mana ɗauki da taimakonka ya Allah." Yusuf ne ya shiga lallashinta don bai san abin da ke faruwa ba. Abin da ya faru kuwa, bayan fitar Hibba, Mulaifa ce ta dawo ta sami Azara na kicin, Ayman na falo kan sofa yana bacci. Ta saka hannu ta ɗauke shi kenan sai ga Azara ta fito. Nan faɗa ya shiga tsakaninsu, ta yi ƙoƙarin ƙwatar ɗanta, Mulaifa ta fidda wata wuƙa mai ɗauke da guba ta yanka mata a ciki, kana ta gudu da Ayman. Azad kuwa bai zame ko ina ba sai fadar Sarki Raihan. Lokacin Nasirin na ɓangaren ta da take zama, shi kuma Raihan yana fada shi kaɗai, sai ga Azad cikin wannan hali ɗauke da Aman. Lokacin dakarun masarautar na waje suka ga shigowar Azad, da gudu suka biyo bayansa. Da hannu Raihan ya yi musu alama da su zagaye Azad da wasu manyan sarƙoƙi. Bai ankara ba sai ji yayi sun laulaye shi da su sun ɗaure shi. Kana wata daga cikinsu ta saka hannu ta ɗauke Aman ta miƙa ma Sarki Raihan. Kallon yaron yake cikin soyayya, tabbas ya so a ce shine asalin kakansu, amma ƙaddara ta riga fata. Amma duk da haka sai ya taimakawa Azad saboda shi ne sanadin shigarsa wannan hali. Tashi ya kana ya aje Aman akan kujerarsa ta mulki, ya nufi inda Azad yake. Hannu ya sa iya ƙarfinsa ya fincike wannan fuka-fukan da ke bayan Azad. A tare suka saki wata ƙara mai razanarwa, sai da ƙasa ta girgiza, nan Azad ya faɗi babu alamar numfashi tattare da shi. Wata sanda Raihan ya ɗauka ya saita a daidai wurin da ya cire wannan fuka-fukan ya aza, nan da nan wurin ya game kamar ba a taɓa cire wani abu a wurin ba.